Yanzu miliyan 1, naira miliyan 1. Kin ga dai shekaran ki 13. Kin ga ke kamar kwakwalwar ki ba za ta ɗauki tambayar miliyan 1 ba ko?
Miliyan?
Eh, miliyan 1. Yanzu an ce ki raba ta gida huɗu, nawa nawa zai kama?
250,000 50.
Kaya ta fa mata. Yanzu shekaransa 47.
Shekara 47.
Eh, kwana nawa zai kama?
19,620.
19,620. Shekara 47, kwanakin ta kenan oga shehu a duniya. To, wai yanzu misali, sai na samu kamar a ce 7 sau 20.
140.
Ai kin fi ni saurin ma ba da lissafin. 9 sau 30.
9 sau 30, 270.
Kenan kenan nan.
Miliyan 5 so 10.
Miliyan 5 sau 10 fa.
Miliyan 50.
Miliyan 10 so 20.
Miliyan 10.
Eh, so 20.
Miliyan 200.
To ke, kin taɓa riƙe miliyan ne kike wannan lissafin?
Ina yin miliyan.
10,000 sau 10.
100,000.
Yanzu
Miliyan 1, miliyan 1 a cire 350.
Yanzu 999,650.
Kai, wannan wannan wannan.
500 sau 10 nawa ne?
5,000.
Ba wahala wannan da sauƙi ne. Yanzu
10 sau 30.
300.
30 sau 100.
3,000.
3,000 sau 30.
90,000.
To, 90,000 sau uku.
90,000 sau uku, 270.
Kai, wannan 270,000 sau uku.
270,000.
Sau uku ba?
810,000.
Wallahi wannan yarinyar ta gama da gama.
Eh.
Yanzu amfanin gona misali in yi wata 3, in yi wata 2 da kwana 15, kwana nawa kenan iya duniya?
Eh. 75.
To yanzu idan ka samu 7 sau 7.
49.
Wannan kin gama da ni.
1,200 sau 10.
12,000.
3 sau 10.
30.
2 sau 10.
20.
To wannan ai ba wannan mai sauƙi ne. Ka ce a miliyan 1 ba cire 350 ta gaya ba. Wannan. Kike yi.
Na zuwa. Miliyan 1 a raba ta sau 15.
Miliyan 1 mutum 15. Nawa za a raba? Kaga 60 60. 60 sau 15 kaga 900 ko? He 100, 65 biyar. 65 biyar hinjin he 22. 66 hida he 10,000.
Ta yi raguwa.
Eh, 10,000 he ɗari hida hida. Ɗari hida hida, 150 50, 160 60, 165, 165 sau 10 da 70 sau 5.
No.
675.
Haka ne.
Haka yake.
Wallahi haka ne.
Ka gane lissafin da dai?
Amma shekaran ta nawa?
Lissafin da dai.
13.
Za ta lissafa 'yan ɗari ɗari.
Me sunanki? Saratu ko?
Sannan ta kawo goma goma.
Saratu.
Sai ta kawo sauran da suke kawo kuma sai ta rarraba.
Eh, haka take.
Me sunanki? Saratu ko? Ce Saratu, me sunanki?
Eh.
Sunanki me?
Saratu.
Yawa.
Bayan Jigawa suke yi.
Uwayen Jigawa?
Eh.
Ke dai Allah ya baki hikima. Ke kwamfuta ce. In dai lissafi ne ke kowane iri ne a zo wurin ki kawai. Ba calculator kuma ba aji kika koya ba. Allah ne baki wannan baiwar.
Da wata ran ne da nake zuwa makarantar boko mu, wani malamin makarantar boko mu ne yake faɗa, yake tambayar 'yan makarantar boko wani abu ɗaya hasa ɗaya Ne yake faɗa, ni ma ina faɗa, da ina faɗa ya daina faɗa, yake tambaya ta, an ɗirga mar da yake ɗirga mar da nake ɗirga mar, a haka nake yin lissafin.
Aje ƙawanki.
Haba, aka kika koya. Ya zama ɗalibinki. Malamin ya kika zama kina koya masa kuma. Nahi bai kwari ba.
Shi wani malami ya kuma ce sai masu Suleiman, a unguwar bawar mai yake shan gaya.
To.
Ƙofar Kano ne gidansu.
A ƙofar Kano? Yanzu dai an ɗauki nauyin ki zaki karatu.
Eh.
Za mu sa wannan abun a duniya, in Allah ya shugabanni sun ji wannan abun, Allah ya taimaka su zo su ɗauki nauyin ki. Ke dai yar gwada ya ce a Shagogo local, a Shagogo, mazaɓar Shagogo. A Gaya local gamma.
Kano.
Ba da ya bar ni ko ina ne ma kai da nan wurin mutane a kai da ya bar ni ma zuwa jan guri.
Wallahi kawai ta yi noticing tana tunanin wani abu ne.
Ko ina za baki zaki je ki karatun ki.
Ba karatu ba, in je gun
Ko karatun ma za ki je.
Inda ta gaya mata wallahi za ta
Ko Kano ne za ki zuwa karatu.
Wallahi. Kar ka je.
Yanzu in na ce miki 8 sau 10.
Kawai ka gaya musu ne. Ka kin ga dai ba komai bane.
80.
Yar ƙauye.
80 sau 10.
800.
Inda ta ba ta amsa ta gaya mata me ga damu.
Shi kenan dai.
Irin waɗannan yara su ake kira gifted and talented, wanda gashi Saratu shekarar ta 13, amma duka tambayoyin da suke mata tana ba su amsa. Wani lokacin ma kafin ka rufe baki kana faɗa mata za ta baka amsa. Kuma gashi yanda ta nuna ma bata taɓa zuwa makaranta ba, sakamakon ba su da ƙarfin da za a sa wannan yarinya a makaranta. To irin waɗannan ne fa za ka ga a ƙasashen da aka ci gaba suna fito da irin waɗannan yara 'yan baiwa. Za ku ga an tara jama'a, an fito da mutum waje, ana mishi tambayoyi yana ba da amsa. Za ku ga waɗannan yara yara ne 'yan baiwa waɗanda Allah yake cusa musu basira, musamman a ɓangaren lissafi. To ko ina kun ga ita dai a nan Gaya take, a Gayan ma a wani gari da take faɗa yanzu. Gaskiya ya kamata irinsu, kuma wannan yarinya ba lalle a cewa ita kaɗai ba, akwai su da yawa a cikin al'umma. Kowane irin yankin al'umma akwai irin waɗanda Allah yake ware su yake fito da su, 'yan baiwa ne. Kamar dai Saratu da muka saurari irin abubuwan da Allah ya bata baiwa kuma take faɗa a ɓangaren lissafi. Saboda in ka tambaye ta kaza sau kaza, ko sau nawa za ka ce mata za ta baka amsa, ko ka ce kaza a cire kaza, ko kaza a tara da kaza, kaza a kwashe kaza. Tunda shi lissafi ɓangare-ɓangare ne, za ka ga wani ya ƙware a ɓangaren tarawa, a ce kaza a tara da kaza, amma in ka ce mishi a haɗa da kaza ko sau kaza ko a cire kaza, sai ya lalle sai mutum ka ga ya birkice ko kuma ya ɗauko na'urarsa ta lissafi ya duba. Amma yawanci za ka ga an fi ƙwarewa a kaza a tara da kaza, amma ita gashi za a ce kaza sau kaza, kaza a cire kaza, kaza a tara da kaza, duka waɗannan ɓangarori na lissafi gaskiya tana da ƙoƙari a wajen sosai a Saratu. Kuma Allah ya sa gwamnati ta taimaka mata ta ɗau nauyin karatun.